Iran ta gargaɗi Amurka kan toshe hanyoyin ruwa yayin da rikicin man fetur ke ƙara tsananta. Harin Isra'ila a Lebanon ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Merz ya jaddada muhimmancin ƙawancen NATO da Amurka duk da saɓani da Trump kan yaƙin Iran. Iran ta gargaɗi Amurka cewa toshe hanyoyin jiragen ruwanta ba zai yi tasiri ba bayan da shugaba Donald Trump ya nuna yiwuwar ci gaba da ɗaukar wannan mataki har zuwa wasu watanni masu zuwa. Wannan rikicin ya jefa kasuwannin makamashi cikin tashin hankali, inda farashin man fetur ya tashi zuwa mafi kololuwa cikin shekaru 4. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce duk wani yunkuri na toshe hanyoyin ruwa ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, yana mai gargaɗin cewa hakan zai ƙara dagula zaman lafiya a yankin tekun Farisa. A halin da ake ciki, rahotanni sun ce Trump na duba yiwuwar ƙarin matakan soji a Iran yayin da Amurka ke ci gaba da matsin lamba ta hanyar daƙile sayar da ɗanyen mai. Hukumar sojin Amurka ta ce ta tare wasu jiragen ruwa da ke ƙoƙarin karya takunkumin, tare da jaddada cewa Iran na fuskantar asarar kuɗaɗen shiga na mai da ma wanda suka kai biliyoyin daloli. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cewa jibge sojojin Amurka a Turai yana da amfani ga Washington bayan da shugaba Donald Trump ya barazanar rage yawan sojin da ke Jamus. Mai magana da yawun ƙungiyar Anita Hipper ta ce Washington abokiyar hulɗa ce mai mahimmanci wajen taimakawa tsaro a Turai, kuma kasancewar sojin Amurka yana cikin muradin ƙasar domin tallafawa rawar da take takawa a duniya. Trump ya ce Amurka na duba yiwuwar rage yawan sojojinta bayan saɓani da Firayim Ministan Jamus Friedrich Merz dangane da yaƙin Iran, a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa kan ƙudurin Trump ga ƙawancen NATO da kuma yaƙin Rasha da Ukraine. Ƙasashen Turai sun ƙara yawan kuɗaɗen kashewa ta fannin tsaro, yayin da Jamus ma ta sanar da shirin ninka kasafin kuɗinta na tsaro har sau uku a cikin shekaru masu zuwa. Hare-haren da Isra'ila ta kai kan ƙauyuka guda uku a kudancin Lebanon ya yi sanadin mutuwar mutane tara, ciki har da yara guda biyu da mata biyar, a cewar ma'aikatar lafiya ta Lebanon. Wannan na zuwa ne kusan makonni 2 bayan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Sanarwar ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ƙara da cewa hare-haren Isra'ilan sun kuma yi sanadiyar jikkata mutane 23, ciki har da yara guda takwas da mata bakwai. An fitar da wannan sanarwar ne jim kaɗan bayan shugaban Lebanon ya soki abin da ya kira ci gaba da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ke yi. To, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya jaddada muhimmancin amintacciyar hulɗa tsakanin ƙasashen tekun Atlantika yayin da ake samun saɓani da shugaba Trump na Amurka kan yaƙin Iran. A yayin wata ziyara a sansanin horar da sojoji a arewacin Jamus, Merz ya ce a irin wannan lokaci mai cike da tashin hankali suna ƙoƙarin bin alƙiblar da ta dace, wadda ke nufin ci gaba da kasancewa cikin ƙawancen NATO mai haɗin kai. Ko da yake bai kai ga mayar da martani kai tsaye kan barazanar Trump na rage yawan sojin Amurka wanda ke Jamus ba. Shugaban gwamnatin ya ce suna tuntuɓar juna da ƙawayenta, musamman a Washington, kan saɓanin da suka samu kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Ya ƙara da cewa wannan haɗin kai yana tafiya ne bisa muradin ɓangarorin biyu tare da mutunta juna da raba nauyin tsaro cikin adalci. A baya shugaban Amurka ya fusata da kalaman Merz akan rikicin na Iran, inda Trump ya zarge shi da rashin fahimta kan batun makaman nukiliya. Daga bisani kuma Trump ya sake nuna yiwuwar rage yawan sojojin Amurka a Jamus, lamarin da ya ƙara tsananta saɓani tsakanin ɓangarorin biyu. Hukumar tsaron Ukraine ta ce jiragen yaƙi marasa matuƙa sun kai hari kan wata matatar mai kusa da birnin Perm a ƙasar Rasha. Wannan shine hari na biyu a jere kan cibiyoyin mai a yankin a ƙoƙarin Ukraine na rage kuɗaɗen shiga na makamashi da Moscow ke amfani da su wajen ɗaukar nauyin yaƙi. Matatar mai mallakin kamfanin Lukoil na daga cikin manyan matatun mai a Rasha, kuma tana da ƙarfin sarrafa kusan tan miliyan 13 a shekara. Rahotanni sun nuna cewa harin ya lalata wani muhimmin ɓangare na matatar, lamarin da ya sa aka dakatar da aikinsa. Haka kuma an sake kai hari kan wata tashar tura mai da ke samar da mai zuwa matatar, inda aka samu tashin gobara. Kamfanin Lukoil bai yi ƙarin bayani kan lamarin ba. Ukraine na ƙara yawan har-haranta akan Rasha a wani ɓangare na daƙile harkokin man fetur da ma rage kuɗaɗen shiga da ke tallafawa yaƙin. To, iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
To kuma sai a zagaye na biyu idan Khadija Ahmad ɗin ta dawo da wasu labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ku ji Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da wata gyara don amfani da fasahar zamani wajen shari'un zaɓukan fitar da gwani. Muna kuma tafi da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi har ma da Taɓa Ka Lashe. To amma bari mu buɗe shirin daga siyasar Najeriya. 'Yan adawa a ƙasar sun ɓara kan kalaman Shugaba Bola Ahmed Tinubu na cewa ana son amfani da rashin tsaro don raba shi da kujerar da yake kai. A yayin da Tinubu ke ganin ana siyasantar da lamarin tsaron, su kuma masu hamayya suka ce gwamnatinsa ce ta gaza. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Duk da cewa dai har zuwa yanzu ba a kai ga fara yaƙin neman zaɓe na shugabanni a cikin tarayyar Najeriya ba, tuni aka fara nuni yatsa alkalin 'yan mulki da masu neman kwatarsa kan rashin tsaron da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Shugaba Tinubu dai ya shaida wani gungun dattawan jihar Filato da ta nisa cikin rigimu na kabila da rikicin jihar ta suke shirin zama kafa ga masu adawar tarayyar Najeriya da ke da babban burin korarsa ko ana ha maza ha ko mata. Kuna ƙoƙarin jefa ni hannun 'yan sari da suka haɗa da maƙiyana da ke son amfani da rashin tsaro domin ganin bayana. Ni ɗan siyasa na mai taurin kai, ba zan tafi ba, kuma zan yi yaƙin neman zaɓe na na biyu, zan yi aiki tuƙuru. Kuma ya zo ina taurin kan na shugaban yake shirin ya je cikin rikicin na siyasa. A ba dai rashin tsaron ya nasarar kora akalla shugaba guda ɗaya cikin tarihi na ƙasar. Kuma ko yanzu dai rashin tsaron ne ke zaman ɗigo baki cikin fata ta masu mulkin na Abuja a ciki da ma wajen tarayyar Najeriya. Ƙoƙari na ƙara kiristoci ne dai, alaga misali gwamnatin Trump ke nunawa a wajen matsa lamba ga Abuja yanzu haka. Abin kuma da ke kama da ƙoƙari na kwatawa a ɓangaren Amurkawan da a baya 'yan mata na Chibok suke sanadin tsawon baki da kila ma kafa ta Washington cikin bayyana siyasar tarayyar Najeriya. To sai dai kuma su kansu masu adawa a cikin tarayyar Najeriya na kallon dama cikin rashin tsaron a halin yanzu. Inda Badugu na adawar Atiku Abubakar ya ce shugaba Tinubu na buƙatar tashi daga aika wasiƙar ta'aziyya zuwa ga tunkarar rashin tsaron a kai tsaye. Jinin fararen hula na ƙasar dai a tunanin na Atiku na shirin zama alƙali a zaɓukan tarayyar Najeriya na nan gaba. Sanata Umar Tsaure jigo na cikin gidan na adawa kuma ya ce kalama na Tinubu na zama alamu na gazawa a cikin babban hakkin da ke wayan 'yan mulki na ƙasar.
Me ya kawo yanzu ya amfani da tsaro ya ce 'yan adawa ne ke son su yi amfani da tsaro don su kada shi zaɓe? Kaga ya tsorata. In ma 'yan adawa ke amfani da tsaro, shin ƙarya ake babu rashin tsaron? Abin da ya sa ake yin gwamnati shi ne ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Me ya sanya za a yi tunanin mutanen da ba su da soja, ba su da ɗan sanda, ba su da civil defense, ba su da kowa, a ce wai su ne ke son su da gwamnati? Wannan ai hankali baya da shi. Tinubu ya gaza, baya iyawa, da yana bin shawara da kawai ya ɗan mangwaro ya huta da ƙuda.
Wani rahoton ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukar kare haƙƙi da ya ce 'yan ƙasar tsakanin 12,000 zuwa 22,000 ne da a kashe a shekaru 3 na iko na Tinubu cikin sunan rashin tsaro da ta'adda. Adadin kuma da ya zarta mutum 17,500 da suka rasu a tsohuwa cikin gwamnatin ta Jonathan tsaron ya jefa a kwata. Kabiru Adamu dai na zama ƙwarai cikin batun rashin tsaron, kuma ya ce rashin tsaro a tarayyar Najeriya na iya hawa son gaba cikin yaƙin neman sake zaɓe na shugabanni na ƙasar.
Kusan koyaushe in ka buɗe kafafen yaɗa labarai na zamani da wayannan na wanda aka sani na asali, duk batun tsaron ne ake yi, kuma jama'a suna nan suna kuka. To duk gwamnatin da ta iya gabatar da kanta ko kuma sunan adawa suka nuna cewa gazawa ne na gwamnati ya kai ga haka, to yana iya shafar sakamakon zaɓen. Akwai alamu da ke nuna cewa lalle akwai siyasa cikin harkar tsaron.
Tuni dai rashin tsaron da ke cikin ƙasar ya kai ga Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya ta ba da shawarar tsaye da batu na siyasa a ƙar jihohin arewacin ƙasar guda takwas. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To kafin mu fice daga Abujar Najeriya, bari mu ɗauki rahoton Uwais Abubakar Idris da ke cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da wasu muhimman gyare-gyare a dokar zaɓe ta ƙasar da za su ba da damar amfani da fasahar zamani wajen gudanar da shari'o'in zaɓen fidda gwani tare da fayyace kotunan da za su yi shari'ar domin sauƙaƙa al'amura. Kowane tasiri wannan zai yi a ƙoƙarin tsabtace tasirin zaɓen Najeriya? Ga rahoton na Uwais.
Gyaran fuska ne dai Majalisar Wakilan Najeriya ta yi wa sashi na 77 na dokar zaɓen ƙasar ta shekara ta 2026, wanda mataki ne toshe kafan 'yan siyasa da ke raba kafa su yi tsayuwa irin ta gwamin jaki suna zagon ƙasa ga jam'iyyar su ta asali. 'Yan siyasa da dama sun kasance masu wannan ɗabi'a. Na baya-bayan nan da ya fice shine ministan Abuja Nyesom Wike.
Da ake ganin sa yana kai kawo tsakanin jam'iyyarsa ta PDP da kuma jam'iyyar APC mai mulki. Honorable Abubakar Hassan Fulata, ɗan majalisar wakilan Najeriya, ya bayyana tanaje-tanaje na hukunci domin ladabtarwa da suka yi.
Duk wanda aka same shi da laifin rajista na jam'iyyu guda biyu, za a haramta masa duk gaba ɗaya jam'iyyu guda biyun. Bayan haka, idan an same shi da laifi, alkali zai ɗaure shekara 2 ko kuma ya biya tarar miliyan 10 ko kuma duk gaba ɗaya biyun gaba ɗaya.
Tuni wannan ya sanya mai da martani daga 'yan siyasar Najeriya, musamman na ɓangaren adawa. Malam Adamu Umar Kumo ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne a Najeriya.
Lallai zai taimaka gurin rage noman angas da wasu 'yan siyasa suke yi haƙƙun, duk da ma dai hukuncin bai taka kara ya karya ba a gurin 'yan siyasan mu na yanzu. Shekara 2 ko zaɓin tara na miliyan 10 ai ba wani abu ba ne a gurin su. Kamata ya yi a ce sun yanke hukunci mai tsanani wadda zai hana mutum takara ma na har illa ma sha Allah.
Wannan gyara ne da ɓangaren zartaswa na fadan shugaban Najeriya ya gabatarwa majalisar kuma ta yi. 'Yan siyasan Najeriya, musamman na ɓangaren adawa, ba sa tsoron ko gadar zare ce aka shirya masu, yadda a yanzu suke ta tururuwar komawa jam'iyyar APC in sun shiga a kulle ƙofa. Dr. Yunusa Tanko jigo ne a jam'iyyar ADC ta 'yan adawa a Najeriya.
A tsarin kundin zaɓen da aka shimfiɗa, idan ya zama na cewar kaje ita jam'iyyar da sunanka yake cikinta, in aka musguna maka, ba ka da umarnin ficewa daga cikin wannan jam'iyyar, an ɗaure ki kenan da jijiyarka. To duk wannan shine wayan da suke ƙoƙarin su yi su hana muryar 'yan adawa su fito.
Sauya sheka a siyasar Najeriya ya daɗe yana kawo cikas da mahaifar da cece kuce, inda wasu ke kallon butulci ne. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
A doka ce mai kyau wadda in za a aiwatar da ainihin wato dokar, zai rage irin wannan tsalle-tsalle da 'yan siyasa suke daga wannan jam'iyya zuwa wancan. Yawancin 'yan siyasar Najeriya sun mai da jam'iyyu ne su zamanto kaman platforms, wato wani dandali na cin zaɓe.
Sai dai akwai 'yan majalisar da suka nuna adawa da wannan gyaran doka, domin a fahimtar su ya saba wa sashi na 40 na tsarin mulkin Najeriya da ya ba da dama ga kowane ɗan Najeriya shiga jam'iyya ko ƙungiyar siyasar da yake so. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga birnin Bonn na tarayyar Jamus a DW Hausa. Nan gaba a cikin shirin za mu nufi Gabas ta Tsakiya, amma kafin sannan bari mu je Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ɗin ta soke dukkan bukukuwan ranar ma'aikata da aka shirya yi a gobe Juma'a. Matakin ya biyo bayan rashin tsaro ne da ƙasashen AES ke fuskanta, musamman ma Mali, wacce 'yan tawaye suka kashe wa ministan tsaro a ƙarshen mako. Daga birnin Maraɗi na Jamhuriyar ta Nijar ga rahoton Salisu Kaka.
Kamar yadda suka saba kowace shekara, ma'aikatan dai na ƙoƙarin kammala shirye-shirye da kuma tsare-tsaren bikin sallar da za su yi a ranar 1 ga watan Mayu. Kwatsam sai suka samu takarda daga ministan ma'aikata wadda ta soke duk wani jerin gwano da taron gangami da dai sauran shagulgulla saboda halin da ƙasashen yankin AES suke ciki game da tsaro, ta la'akari da abin da ya faru a ƙasar Mali a baya-bayan nan. To koyaya ƙungiyoyin ƙwadagon suka ji da wannan mataki? Kamarad Ibrahim Mutari, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta malaman makaranta ta Sinen reshen jihar Maradi, ya ce ba abin mamaki ba ne ɗaukar wannan mataki a wannan lokaci.
Wannan da muke ciki kowa ya sani na rashin tsaro, abin da ke faruwa ga makwabtanmu, ga mu kanmu nan ƙasarmu, lalle abu ne wanda dole ne lokaci yanzu na taka tsantsan. Tunda shi defile taro ne na al'umma mai yawa za a yi, shi kuma ka san azzalimi ba ta yanda bai iya bullawa da ya cuta al'umma. Lalle ƙasa ce dai muke kishi, kuma ba mu fatan wani abu wani zai faru. Matsaloli na ma'aikata a rubuce za mu iya ajiye su inda ya kamata mu je mu ajiye, babu matsala, wannan rana za mu fuskance ta da kyau.
Ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Maraɗi kimanin 15 da suka yi wata haɗaka sun ce sallar alƙunutu za su yi maimakon jerin gwano ko taron gangami, kamar yadda Kwamarar Farsante Magaji, jagoran haɗakar CNTN na jihar Maraɗi, ya bayyana.
Ƙungiyar ƙwadagogi wajen guda 15 muka haɗa kanmu, insha Allah za mu kira dukkan ma'aikata inda za mu hallara wuri ɗaya inda za mu yi sallah raka'a biyu. Saboda wanga juyayi da ya samu 'yan uwanmu na Mali, mu yi sallan nan mu shaida ma Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasashen ga namu na IOS.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalin ma'aikata shine rayuwar ritaya bayan kammala aiki. Sha'aibu Begu tsohon ma'aikacin gwamnati ne da ya kwashe shekara sama da 36 yana aikin gwamnati.
Sako na musamman za na masu in ritaya ta kusa, kaya jiran sai an ta ritaya a yi takardu, saboda ritaya ta fara daidai Allah wasu ɗin shi da dai sauransu. Abin zan ce mutane an ba su shirya ba ya zamanto suna da gida kayan su an tare.
Ita ma daga nata ɓangare, Malama Furera, wata malamar makaranta ce mai ritaya, ta ce rayuwar ritaya akwai sauƙi.
Inda za mu cewa rayuwar ritaya tana da daɗi. Kaga mutum zai tsaya ya addini shi a lokaci, ya kwanta lokacin da yake so, ya tashi lokacin da yake so. Babu wani zai ce maka ina ka tafi, babu wani zai ce maka kwana 3 za ka, babu wani zai ce maka sati za ka. Kuma albashi wallahi muna samu.
Ƙarshen rahoton kenan. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Pakistan ta buɗe wa Iran hanyoyin jigilar hajojinta a daidai lokacin da Amurka ke tsananta takunkumi kan jiragen ruwan dakon kayan ƙasar. Wannan matakin ya zo ne a lokacin da tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu da ke gaba da juna ta wargaje. Daga birnin Alƙahiran Masar ga rahoton Mahmud Yaya Azare.
Sanarwar ɗaukar wannan matakin da ƙasar ta Pakistan da ta yi ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ta Iran ke fuskantar wahalhalu wajen shigar da kayayyakin masarufi da magunguna cikin ƙasarta daga ƙasashen ƙetare, da ma sayar da arzikin man fetur ɗinta zuwa ga ƙasashen duniya sakamakon toshe hanyoyin ruwan da Amurka ta yi mata. A kuma daidai lokacin da shugaban Amurka Trump ke fatali da tayin da ƙasar ta Iran ta yi na janye mata takunkumin jigilar kan tekun a madadin ta buɗe mashigin ruwan Hormuz ta kuma shiga tattaunawa don cimma yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsu.
The blockade is genius.
Ya ce ƙaƙaba wa Iran takunkumi da muka yi wata hatsabibiyar hikima ce. Ya zuwa yanzu wannan takunkumin na aiki 100%. Tuni kuma ya ƙara ƙasar tattalin arzikin Iran wanda a yanzu ma yake shure-shuren mutuwa.
It's a dead economy.
Koma dai ya lamarin yake, kamar da yadda wani ɗan jarida Mushtaq Garham ya faɗa wa tashar talabijin ɗin TRT ta ƙasar Turkiya, Pakistan ɗin ta yanke shawarar buɗe hanyar kasuwancin ne ga ƙasar ta Iran bayan da ƙasar ta Iran ta buƙaci a yi mata hakan. Bayan kuma dogo tattaunawa tsakanin manyan jami'an ƙasar ta Pakistan, ƙasar ta amince da matakin ba da wata wata ba. A shekarun baya ma dai ƙasar Afghanistan ta yi amfani da tashoshin ruwan Pakistan na gwamman shekaru wajen yin kasuwancinta da kaucewa takunkumin da Amurka ta kakaba wa ƙasar. Duk da cewa takunkumin da Amurka ta kakaba wa ƙasar ta Iran bai hana wasu tashoshin ruwanta aiki waɗanda take amfani da su a yanzu ba wajen fitar da manta zuwa ga ƙasashen ƙetare. Sai dai masharhanta irin su Dr. Hassan Al-Hassan na cibiyar binciken dabarun mulki da ke birnin London na ƙasar Birtaniya na ganin cewa wannan matakin da Pakistan ɗin ta ɗauka wata dabara ce ta hana dagulewar lamura a ƙasar ta Iran, matakin da kuma a lokaci guda ke ba wa ƙasar ta Pakistan damar jifa tsuntsu.